Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya ce ƙoƙarin mayar da Najeriya ƙarƙashin jam'iyya ɗaya babban hatsari ne a gare ta. Sanata Shehu Sani ya ce batun matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya ba surutu take buƙata ba, mataki ya kamata a ɗauka. Hukumar jin daɗin alhazai a Najeriya ta bayyana ranar da za ta fara jigilar maniyyata zuwa ƙasa mai tsarki. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce yunƙurin haɗaka da suke ya firgita gwamnatin tarayya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Alhamis 10 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 8 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya ta sanar da ranar rufe, wato ta sanar da rufe rajistar maniyyata aikin hajjin bana. A wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce waɗanda suka yi rajista daga baya, wato bayan ranar Juma'a 2 ga watan Mayu, za a mayar musu da kuɗin su. A baya hukumar ta ƙara wa'adin zuwa ranar 25 ga watan Mayu da muke ciki. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Fatima Usara ta fitar, ta ce an ɗauki matakin haka ne domin samun damar kammala ayyukan da ke gaban hukumar domin ganin komai ya tafi kamar yadda aka tsara. A cewar ta, za a fara jigilar maniyyata daga ranar 9 ga watan Mayun da muke ciki, kuma za a ƙaddamar da fara tafiya aikin hajjin a jihar Imo, wanda za a ɗauki maniyyata 315 daga jihohin Imo, Abia da Bayelsa. Taron zai kasance ƙarƙashin gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima. Mutane 40,771 ne suka yi rajistar tafiya aikin hajjin bana, wanda jiragen kamfanoni huɗu za su yi jigilar maniyyatan. Tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya ce matsalar tsaro a Najeriya mataki take buƙatar a ɗauka ba surutu kawai ba. Da yake bayani a tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels, Shehu Sani ya ce a halin yanzu babu buƙatar yin magana a dangane da matsalar tsaro illa ɗaukar mataki. A cewar sa, yaƙi da 'yan bindiga ita ce hanya da za a samar da haɗin kai, zaman lafiya da kuma ɗorewar Najeriya. Idan za a iya tunawa, a ranar Talata Majalisar Dattawa ta amince da kafa kwamitin da zai shirya taro na ƙasa kan tsaro. Taron zai kama, wato zai tara masu ruwa da tsaki a kowane ɓangare kamar tarayya, jiha, ƙananan hukumomi da shugabannin gargajiya. A yayin taron ne kuma, wato yayin taron ne za a samar da mafita dangane da matsalar tsaron da ƙasar ke fuskanta. Sai dai a cewar Shehu Sani, maganganun da ake yi a ƙasar a kan tsaro sun fi matakan da ake ɗauka yawa. Ya ce ya kamata a mayar da hankali wajen ɗaukar matakin da za a ga nasara a bayyane fiye da maganganun da taruka da ake yi a kan tsaron. Ministan tsaro a Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya musanta zargin da ake yaɗawa cewar 'yan bindiga na riƙe makamai da suka zarce na jami'an tsaro. Badaru ya bayyana haka ne a taron manema labarai domin yin jawabi dangane da tafiyarwar ɓangaren gwamnati, musamman ɓangaren tsaro da aka yi a Abuja. Ya ce 'yan bindiga da masu garkuwa na kuɓuta ne saboda wasu waɗanda suke ba su bayanai dangane da hare-haren da jami'an tsaro ke kai musu. A cewarsa, ko da cewar ana jan ƙafa wajen magance matsalar, sai dai ana samun nasara kuma sannan a hankali za a kawo ƙarshen su baki ɗaya. A cewar sa, ba gaskiya ba ne cewar 'yan bindiga da sauran 'yan ta'adda sun mallaki makamai kamar jiragen yaƙi marasa matuƙai da sauran kayan yaƙi da suka zarce na jami'an tsaro. Ministan ya ce akwai buƙatar gwamnati ta fito da sabbin tsare-tsare da wato gwamnatin za ta ɗauki sabbin tsare-tsare ta fuskar tsaro domin shawo kan matsalar. Idan za a iya tunawa, ɗan majalisa a jihar Borno ya shaida cewar da idanunsa ya tabbatar mayaƙan Boko Haram na amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙai. A cewar Badaru, jami'an tsaro sun hallaka sama da 'yan ta'adda 12,000 da kuma kuɓutar da mutane sama da 10,000 cikin shekaru 2. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A jihohin arewacin Najeriya akwai dubban mutane da ke fama da larurar gani wanda hakan ya zama cikas ga rayuwarsu. Sakamakon haka, gidauniyar NNPC Foundation ta ga dacewar gudanar da aikin idanu da bayar da magunguna kyauta a shiyoyi uku na arewacin Najeriya. Za a kaddamar da fara aikin a ranar 2 ga watan Mayun shekarar da muke ciki a cibiyoyi uku na shiyoyi uku na arewa. A arewa ta tsakiya za a kaddamar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja. A arewa maso yamma za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Gambo Sawaba a Zaria ta jihar Kaduna. A shiyar arewa maso gabas za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa. Ku sani za a tantance kwanaki 3 kafin yi muku aikin. Sannan a gabatar da aikin kamar haka. A shiyar arewa ta tsakiya za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da aka fi sani da Dalhata Araf a Lafiya ta jihar Nasarawa, sannan manyan asibitocin Lafiyagi da Patigi a jihar Kwara, sai babban asibitin Kwalli da ke Abuja tarayyar Najeriya daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai cibiyar lafiya ta tarayya da ke Bidda da babban asibitin Umar Sanda da ke Bidda a jihar Neja, sai asibitocin Shaka Tafi na Ilesha Baruba da Okuta a jihar Kwara daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso yamma za a gabatar da aikin a babban asibitin Gambo Sawaba na Zaria a jihar Kaduna, sai babban asibitin Dutse na jihar Jigawa, sannan babban asibitin Kware a jihar Sokoto daga ranar 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai babban asibitin Dutse da ke Tudun Wadar Kaduna a jihar Kaduna, sannan asibitin Gwamna a Wan da ke Kakuri a Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, sai asibitin ƙwararru na Sokoto a jihar Sokoto daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso gabas za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da ke Azare da babban asibitin Alƙwara da ke Azare duka a jihar Bauchi, sai asibitin ƙwararru na Damaturu a jihar Yobe, sannan asibitin koyarwa na tarayya a jihar Gombe daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai asibitin ƙwararru na Potiskum da Gashuwa a jihar Yobe daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. Hanzarta domin ku ci gajiyar shirin.
So come on, come on, let's go. Energy for today, energy for tomorrow.
To madalla, kada ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Yanzu ƙarfe 12 da mintuna 11. Kada ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya ce samar da jam'iyya ɗaya a Najeriya babban hatsari ne a gare ta. Ya bayyana haka ne a Abuja jiya Laraba yayin da yake jawabi a wajen wani taro. Shugaba Jonathan ya ce duk wani ƙoƙari da ke shirin samar da jam'iyya ɗaya a Najeriya ƙoƙari ne na rusa ƙasar, don babban hatsari ne yin haka. A cewarsa, idan har za a ɗauki tsarin jam'iyya guda a Najeriya, to ya kamata a samu masana kuma ƙwararru su tsara hakan domin a san inda aka nufa. Matuƙar kuwa aka saɓa tare da yin hakan da sunan siyasa, to babu shakka hatsarin gagarumi ake tunkara. Wannan gargaɗi na zuwa ne yayin da 'yan jam'iyyun adawa ke ficewa daga jam'iyyunsu tare da komawa jam'iyyar APC, ficewar da ke haifar da naƙasu da karya jam'iyyu, musamman ma jam'iyyar PDP. Wasu da ake zargi 'yan Boko Haram ne sun hallaka wani kyaftin ɗin soja a jihar Borno. An hallaka babban sojan a yankin Iske da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar yayin da suka kai hari a jiya Laraba. Sarkin Gwoza Alhaji Muhammad Shehu Timta ya tabbatar da faruwar haka, ya ce mayaƙan sun je da ƙarfe 1 na daren ranar Laraba, sai dai jami'an tsaro sun hallaka uku daga cikin mayaƙan. Sarkin ya gode wa gwamnan jihar bisa ƙoƙarin da yake yi domin yaƙi da mayaƙan a jihar. Jihar Borno dai na ci gaba da fuskantar hare-hare daga mayaƙan Boko Haram wanda ya tsananta a 'yan kwanakin nan.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce yunƙurin haɗakar da suke yi ya firgita gwamnatin tarayya. Haɗakar dai wata hanya ce da suke gani za su karɓe mulki daga jam'iyyar APC da suka ce ta gaza ta kowace fuska. Atiku na wannan bayani ne a matsayin martani ga tsohon hadiminsa Daniel Bwala, wanda ya buƙaci Atiku da ya haƙura da takara a shekarar 2027 da ke tafe. Sai dai Atikun ya ce furcin raini ne da kuma cin mutunci. Sannan ya ce yunƙurin haɗakar da suke yi ya firgita gwamnatin mai ci ganin yadda suka yunƙuro. Atiku ya ce sun yanke shawarar yin haɗakar ne domin ceto Najeriya daga halin da ta shiga. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce sam gwamnatin bata damu da yunƙurin haɗakar da 'yan siyasar ke yi ba. A cewar su, ba ma batun zaɓen shekarar 2027 ne a gabansu ba, sun mayar da hankali ne domin yin ayyukan da za su amfana tare da samar da ci gaba ga Najeriya. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu na lafiya.